Abin da yake daidai shine kai ƙarfin ka ake kallo, kai mai ciyarwar, ba ƙarfin gidansu ba. Gaddara ka auro ir gidan masu kuɗi, kai kuma baka da kuɗi, samun ka bai kai abincin da ake yi a gidansu ba, to a ina zaka je ka samo cikon? Kaddara ka auro ir gidan talakawa, kai mai wadata ne, sai ka mayar da abincin gidanka ya koma ƙasa da ƙarfinka don ya dace da gidansu. Kaga ai ya ci karo da hankali, ya ci karo da shari'a. Abinda Allah ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, mai yalwa ya ciyar daga faɗin yalwarsa, wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, wanda aka takaita dukiyarsa ya ciyar daga dan abin da Allah ya bashi. Ashe kai mai ciyarwar ake kallo, ba gidansu ba. To kaga sai ka daidaita su wajen abinci, sannan ka daidaita su wajen ɗakin kwana. Ana nufin wani ɗaki biyu da falo, wancan ma ɗaki biyu da falo, wancan ɗaki sabkantan daban ɗakin sa da kicin ɗinta, wancan ma haka. Ba daidai ba ne wannan kai mata ɗaki biyu, wancan kai mata ɗaki ɗaya. Ba daidai ba ne wannan katon ɗaki wadatacce da ban ɗakin sa a ciki, wancan kuma ka haɗa ta ban ɗakin ta da sauran na ya ayyuhan nasu a cikin gida. Kowace sai ka mata daidai wa daida, sai ita ce ta karɓa a haka take ta yarda. To wannan shine hakikanin adalcin da sai ya samu sannan ka ya aure sama da ɗaya. Duk mutumin da ba zai iya yin wannan ba, ba shi halatta ya aure sama da ɗaya. Dan Allah ce wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, idan ba za ku iya yin adalci ba ku takaita akan ɗaya. To kaga a nan gurin amfanin sa shine kada mata su ɗauka cewa adadin magana ma sai an raba, adadin dariya ma sai an raba, adadin murmushi ma sai an raba. Wannan ba daidai ba ne ba. Wa a ce yadda na yi wa wancan dariya haka ke ma zan miki dariya, ma'ana abin dariya ya faru a can ɗakin na yi, ke kuma ɗakin ki kawai na shigowa ba ai kuma ba sai na fashe da dariya, ya sai ki ce mahaukaci ne ma ko na sha ƙwaya. Wannan ba a raba adadin dariya, wannan kamawa take yi. Adadin hira ba a rabawa, kamawa take yi. Hatta adadin saduwa a cikin dare guda ɗaya, ke dai daren ne naki, amma kila wance tana da buƙatar har sai mijinta ya kusance ta sau biyu ko sau uku, wance kuma sau ɗaya shikenan. Ba a cewa tunda mutum ya yi sau biyu a can nan sai ya yi sau biyu ko uku a can uku a can gurin. Ya danganci sha'awa da kuma kowane ɗaki me ake da shi na jan hankalinsa da zai je yana da sha'awa. Wani ɗakin sun iya jan hankali, wani ɗakin ba su iya jan hankali ba, wani ɗakin ta iya kwalliya, wata mai ɗakin ba ta iya kwalliya ba, ba ta iya ado ba. Wani ɗakin idan ka shiga komai a gyare, komai an ajiye shi inda ya dace. Wani ɗakin sai ka ga warin takalmi akan gado, haba, ko wani guntun biredi akan gadonka da zaka yi barci. To kaga a nan gurin ya to kaga abubuwa na jan hankali kowane ɗaki akwai dabara da Allah ya ba su. Ke dai kin samu kwana na baki, amma ke ce zaki gamsar da ni yaya zan yi wannan, ke ce za a barki da ƙwarewarki da iya riƙe ɗa namiji. Akwai da ta iya riƙe ɗa namiji, ta riƙe mijinta yadda ka san yaro ɗan yayi, ta sarrafa shi yadda take so. Akwai ko mai kasan cikin mata akwai saraki, ita ba sarakiya ce, ba za ta matso kusa ba sai ka matsa kusa, ba za ta taba ka ba sai kai ka taba ta, kana taba ta din ma tana dan ture hannunka, kuma akan abin da tana da sha'awa tana da buƙata, amma ita kawai gimbiya ce. To kaga ai abubuwan daban-daban suke. Ubangiji ta'ala ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, in ba za ku iya yin adalci ba sai ku takaita akan mace ɗaya ko kuma ku yanga da daman ku ta mallaka. Zalika adana alla ta'ulu, hakan shine yafi sa ba za ku karkace ba, ba za ku yi zalunci ba. Tsayawa da ɗaya in ba za a iya adalci ba shine zai sa ba za ka zama azzalimi ba kenan. Wa atun nisaa saduqatihinna nihla, ku baiwa mata sadakin su nihilatan wanda yake wajibi. Waɗansu suka ce nihilatan bisa ga daɗin rai, shine ma'anar wa atun nisaa sadaqatihinna nihla. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan sun yafe muku wani abu na sadaki din, ganin damar su yasa tace na yafe maka, ma'ana bayan ta karɓa sai ta dawo maka da shi duka ko rabi ko ɗaya bisa uku, to shikenan babu laifi. Fakuluhu hani'an mari'a, sai ku ci wannan sadakin hani'an, wato halal daddada kenan, mari'an wanda yake mai kyakkyawan ƙarshe ba mummunan ƙarshe ba. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum, kar ku baiwa wawaye dukiyoyinku allati ja'ala Allahu lakum qiyama, waɗanda Allah ya sa su zama su ne kashin bayan rayuwanku. Warzuquhum fiha waksuhum, ku arzuta su.